الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba muna cikin littafin Al'adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari, da kuma ina ji za mu tashi babi na 357. Yawwa, 357, hadisi na 816. Babi na 357, hadisi na 816. Babin yana cewa babu tahawilil isim ilal isim, wato babi wanda ke magana akan canja wani suna zuwa wani, a canja suna zuwa wanda kaza ne ko kaza ake kiran wani ko wata, to sai a canja daga wannan zuwa wani suna, wanda ke wannan babin buɗe yake har gobe. Hadisi yana cewa an Sahal, an karɓo daga Sahal, kala ya ce utiya bil Munzir ibn Abi Usaid ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. An zo da Almunzir dan Abi Usaid, an zo da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hina wulida, lokacin da aka haife shi. Fawada'ahu ala fakhizihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dora shi akan cinyarsa, fakhizihi. Wa Abu Usaid jalisun, alhali Abu Usaid yana zaune, wato mahaifinsa. Nan ya faɗa a cikin Fathul Bari, sharhin Buhari, juz'i na 10, shafi na 576, ya ce kana sahaba, sahaba ne sallallahu alaihi wasallam sun kasance iza wulida li ahadihim walada, idan aka haifa wa ɗayan su ɗa, ya samu ƙaruwa, ɗa ko ‘ya, a tabihin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai zo da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama li yuhannikahu, domin ya masa abin da ke kira tahniki ko? Yawwa, tahniki shine ya ɗan tauna dabino da bakinsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam, da yawunsa masu albarka, sai ya ɗan sa a bakin yaron, sai ya laƙume, ya laƙume, ya haɗe. Wannan shine tahniki. Wa yubarik alaihi, kuma ya sa masa albarka. Sahabbai haka suke, radiyallahu anhu. To aka zo da wannan jinjiri da ake kira Almunzir, aka zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora shi akan cinansa sallallahu alaihi wasallam domin ya yi masa wannan abin da ya saba sallallahu alaihi wasallam. Falahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi shay'in bayna yadayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shagala laha, sai ya shagala bi shay'in bayna yadayhi, da wani abu a gabansa. Shine sai bai ba yaron kulawa ba, domin akwai abin da ya ɗauke masa hankali sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya nuna wannan abin da ya ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya ɗauki lokaci. Fa amara Abu Usaid bibnihi, sai Abu Usaid sai umarni da ɗansa, fahtumila, sai aka ɗauke shi min fakhizin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora shi. Wato ganin lokaci irin ya yi tsawo, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu ya ɗauke masa hankali, bai mai da hankali a kansa ba, saboda kar ya dami Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi abin da yake so ya yi, sai aka ɗauke yaron daga cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fastafaqa annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Fastafaqa annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam istafaqa, sai ya farka, sai ya faɗaka min shugulihi, daga abin da ya shagaltar da shi ko kuma tunanin da wato ya shagaltar da shi, watakila wahayi allazi kana fihi, wallahu alam, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa. Sai falka, sai faɗaka, faƙala, wanda ke nuna cewa hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sai ce aina sabi, ina wannan yaron, ina wannan jinjirin? Kila ana fahimta ko? Yawwa, ina jinjirin da aka zo min da shi? Kaga wannan yana nufin, yana nuna tawadu na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Tawadu na Annabi sallallahu wa husnu mu'amalatihi, da kyakkyawar mu'amala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam lisagir wal kabir, dada babba ne ko ƙaramin yaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam duka yake yi mu'amala da su kyakkyawar mu'amala. Kaga bai manta da wannan ba, tare da ya shagala har aka ɗauke shi bai sani ba. Amma sai ya tambaya, ina yaron da aka kawo, ina wannan ƙaramin yaro? Ana fahimta ai ko? Fakala Abu Usaid, sai Abu Usaid ya ce, wato mahaifinsa ko? Mahaifinsa ya ce, ai qalabnahu ya Rasulullah. Qalabnahu yani mun juyar da shi, wato mun juyar da shi, mun mayar da shi, wato mun mayar da shi gida kenan. Ana fahimta ko? A ruwayar Imam Muslim a hadisi na 2149, fa'aqlabuhu, suka juyar da shi, wato ai faradduhu, suka mayar da shi, wa sarafuhu, suka juyar da shi, suka mayar da shi ila manzili, zuwa gida. Ana fahimta? Shi wannan jinjiri sai aka mayar da shi gida. Amma duk da haka ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce masmu, mai sunansa? Ya tambaya sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai ce masa fulan, wani, ya ambaci sunan. Hafiz ya ce lam akif ala ta'ayinihi, ban tsayu akan ayyana sunan ba, ta'ayinihi. Masmuhu, me sunansa? Kala fulan. To wannan fulan, wannan sunan da ya ambata, ya ce bai tsayu ga me ya kira, me wato da wani suna ya ambace shi ba. Faka annahu qala sammahu isman laysa bi mustahsanan, ya ambace shi da wani suna amma sunan bai da kyau, wato ba kyakkyawan suna ba ne ba. Fasakata an ta'ayinihi, daraja ta farko kenan, wato mataki na, wato abin nan na ɗaya kenan. Sakata an ta'ayinihi kenan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi masmuhu, me sunansa, sakata an ta'ayinihi, saboda ya san sunan ba mai kyau ba ne, ba mai daɗi ba ne, sai shiru, bai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga sunan ba. Ana fahimta? Aw sammahu, ko kuma ya ambaci sunan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce a sunansa kaza, amma fanasiyahu ba'du ruwati, wasu daga cikin masu ruwaito hadisin sai suka manta abin da ya gaya, sunan da ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Ko dai bai ambata ba, yayi shiru, ko kuma ya ambata sai ba a ruwaito ba, masu ruwaito ba su ruwaito sunan da ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka yazo a cikin Fathul Bari, sharhin Buhari, juzu'i na 10, shafi na 576. Qala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Wato kenan wannan faɗan ya nuna me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya musanta masa da wannan sunan, ya ce la. Wato kenan ya ambata, alaysa kazalika? Wato ya ambaci sunan, sai ce la, lakin ismuhu, amma sunansa Almunzir. Ana fahimta ai ko? Wato kenan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan bai kayatar da shi ba.
Wato ya ga bai dace ba sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'a, daga yau sunansa Al-Munzir. Fasammahu yawma idin Al-Munzir. Daga wannan rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambace shi da suna Al-Munzir. Aiwa. At-Tibbi ya ce la arda bima sammaitumuhu, ban yadda da, wato ma'anarsa kenan, ban yadda da sunan da kuka ambata masa ba, walakin arda lahu an yakuna ismuhu Al-Munzir, mana yadda sunansa ya zama Al-Munzir. Saboda haka daga wannan lokacin wato sunansa ya tashi daga wancan sunan ya koma Al-Munzir. To kenan ana iya canja mutum suna ko? Yawwa, in suna marasa kyau ne ya canja, kuma wannan har gobe yana nan yana aiki. Yawwa, an ambace shi da wani suna mara kyau da ko ya yi gemu ba dai iyaka kenan ba, ana iya canjawa. Ya canja masa a ce a'a, sunanka kaza ne, kuma ba yanka, ba wani taro, ba wani abu, kawai sunanka kaza ne. Mahaifinsa ko in an kai ƙara ga wani malami ne, ƙarar sunan ya ga bai dace ba, ce sunanka kaza ne, daga yau sunansa kaza. Ana fahimta? Ko mahaifinsa ya ce na canja ma suna daga wanan nan da na sa maka can, na gano bai da kyau, daga yanzu sunanka wane. Ba rago, ba addu'a, ba wani, kuma ya yi. Allahu a'lam. Sai babi na gaba, babi na 358, hadisi na 817. Babi yana cewa abgadil asma ila Allah azza wa jalla. Allah ya fiƙi wanda Allah baya so ambaci wani da su. Azza wa jalla, mai girma da waƙa. Sunayen da Allah ya fi kyama ambaci wani da su. Hadisin yana cewa an Abi Hurairata, an karbo daga Abi Hurairata radiyallahu anhu kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akhanal asma, haka ne? Akhanal asma, wato mafi munin sunaye. Akhana, akhana ai afhash ko kuma afjar, mafi munin sunaye ko mafi fajircin sunaye. Yawwa. Ma'anarsa yana da ma'anar alhala ko kuma mafi hallakar sunaye, domin yana ba da wannan ma'anar ta alhalak, hallaka. Yuqalu akhana alaihi dar, ai ahlakahu, wato zamani ahana alai, zamani akhana alaihi ai ahlakahu, zamani ya halakar da shi. Ai ko da Hausa akan yi wannan ko? Ce ai zamani ya gama da shi. Ina wani wanda yayi kaza kaza kaza, ya taba yin kaza kaza, ai zamani ya gama da shi, yanzu ba ka jinsa ko ya kwanta. Wa fi ba'd alfazi sahihaini, a cikin waɗansu lafuzza na Bukhari da Muslim a sahihaini, akhana, ana fahimta, maimakon ai can cewa aka yi akhanal asma, akhana, ba haka ba, akhanal asma. To a waɗansu lafuzza na Bukhari da Muslim ya zo da akhana da ainu, akhana'u, Yau akhana'ul asma. قال أحمد بن حنبل، إمام أحمد ya ce sa'altu Aba Amr, na tambayi Abu Amr an akhana, me ma'ana akhana? Imam Ahmad yake tambaya me ma'ana akhana, akhana. Faqala auda, auda, auda shine mafi kaskanci na ƙasa, mafi wulaƙanci. Haka ma ja a fil faid, ya zo a cikin alfaid juz'i na 1, wura shafi na 219, 220, ya ce ai aqtaluha, yawa aqtaluha li sahibihi, mafi hallakarwa, mafi kashewa ga ma'abucin, ga mai sunan wanda aka ambaci wannan, aka ambata masa wannan sunan, aka kira shi da wannan sunan, shine wa ahlakuha lahu. Ai Yace ya'ani adkhaluha fil khunu'i, mafi shigar da shi fil khunu'i wa huwa dhul, a cikin kaskanci, mafi shigar da shi a cikin kaskanci wal hawan. Zakarahu az-Zamakhshari. Wa qad warada, yazo bilafz akhbath, mafi munin sunaye, ko aghyaz, duk dai sammakal fi Sahih Muslim. Yawa, mafi munin sunaye ko mafi hallakar sunaye ko mafi duk yadda ka kira shi, inda Allah, a wajen Allah, fi Sahih Musannif, kamar yadda a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 6205, akhanal asma yawmal qiyamati, mafi munin sunaye ranar tashin alkiyama, inda Allah, a wajen Allah, rajulun tasamma, mutumin da ya ambaci kansa, tasamma kenan, ai samma nafsahu, ya ambaci kansa, au summiya bizalik, ko kuma aka ambace shi, farade ya bihi wastamarra alaihi, ya ci gaba da ansa kira da wannan sunan, kamar yadda zuwa cikin Fathul Bari, juz'i na 10, shafi na 589, a kira shi Malikal Muluk ko kuma Malikal Amlak, sarkin sarakuna. Kai kaga wannan sunan ya dace da duk wannan kirarin da aka yi, ko duk wannan laƙubban da aka bashi, mafi muni, mafi fajirci, mafi hallakarwa, mafi ƙasƙanci, ai duk ma'anarsa ne ko a kira mutum sarkin sarakuna. Malikal Amlak, sarkin sarakuna. An samo daga Sufyan ɗan Uyayna. Ya ƙulu ghairuhu, waninsa yana cewa an tafsirihi, daga tafsirin wannan Malikul Amlak, ai shahin sha, shahin sha. Yawa, shahin sha ai ma'anarsa sarkin sarakuna ko? Ai mun daddake wannan tun lokacin da aka yi juyin Iran ko? Aka kori wancan sha ɗin can ko? Ai sunansa shahin sha. Shi wanda wannan juyin su kuma ne suka ture shi, suka kore shi. Ai sunansa shahin sha, sarkin sarakuna. Ana tuna wannan ai ko? Yawwa, shahin sha sunansa kenan. Haka ya zo a cikin Sahih Buhari, hadisi na 6206. Ya zo a cikin At-Tuhfa, juz'i na 8, shafi na 126. Wa qad ta'ajjaba ala shurrah, wasu daga cikin masu sharhin hadisin sun yi mamaki min tafsir Sufyan bin Uyayna, daga fassarar wannan bawan Allah, wannan babban malami na hadisi Sufyan dan Uyayna, al-lafzat al-arabiyya, ya fassara lafazi na larabci bil lafzati al-ajamiyya, da lafazi na ajamanci. Malikul Amlak ai larabci ne, haka ne? Sai ya fassara shi da mai shahin sha. Da suke mamaki, wasu daga cikin shurra suke mamaki don me zai yi haka. Wa an kara zalika akharuna, waɗansu sun musanta wannan. Wa huwa gaflatun minhum, malam ya ce wannan raukana ne daga su waɗannan shurrahu ɗin, sun raukana. Ana fahimta? Yawwa, sun raukana an muradihi, daga abinda shi Sufyan yake nufi, ga abin da yake nufi. Wa zalika anna lafza shahin sha, lafazin shahin sha, sarkin sarakuna, kana qad kasurat tasmiya bihi fi zalika al-asr, an yawaita ambatan sarakuna da shi a wancan lokacin. Ana fahimta ko? Shahin sha, wancan sarkin shi ma shahin sha, sarkin sarakuna shi ma wancan shahin sha. Ana fahimta ko? Fanabbaha Sufyan bin Uyayna, sai ya faɗakar ala anna al-ism alladhi warada al-khabaru bi dhammihi, sunan da labari ya zo da zarginsa cewa kar a yi, bai da kyau, la yanhasiru fi malikul muluk ko malikul amlak, bai takaitu a larabci ba a ce sarkin sarakuna, bal yake cewa ba haka ba, kullu ma adda ma'anahu bi ayi lisanin kana, duk wanda sunansa ya ya nuna ma'anarsa kenan, sunan ya nuna ma'anarsa kenan, Malikul Amlak, bi ayi lisanin kana, da kowane irin yare, to abin zargi ne. An fahimci abin da yake nufi? Yawwa. Dada ko da Hausa ne ko ce sarkin sarakuna. Da wannan abin zargi ne. Ba sai an faɗa, ba sai an ambaci wannan lafazin da Larabci ba. Shine ma'anarsa, kuma ya abin nan, kuma ya biya. Na fata an fahimta. Sai babi na gaba ko? Babi na 359, 359. Hadisi na 818. Shi kuma an karɓo shi daga Talq. Babin yana cewa babu man da akhara bi tasgir ismihi. Babin wanda ya kira wani ta hanyar tasgirin sunansa. Tasgiri, an san tasgiri. Tasgiri shine abin nan, wato karanta suna, karanta suna. Abdullah a ce Ubaidullah. Abdullah bawan Allah sai a ce Ubaidullah ɗan bawan Allah. Tasgiri kenan. Yawa, ta shigen wannan. To abinda babin yake magana kenan. Hadisin an karɓo shi ne daga Talq, Talq ibn Habib. Qala, yace kuntu ashaddun nas. Talq yake cewa ina daga cikin mafi tsananin mutane takziban bi shafa'ati. Ina daga cikin mafi tsananin mutane masu ƙaryata ceto. Me ceto? Shine yana gani, yana gani, yana gani idan duk wanda aka sa wuta to ya shiga, ba magana fita. Shine ƙaryata ceto. Wato ba za a cece shi a fitar da shi daga baya a sa shi aljanna ba. Yana cikin masu ƙaryata wannan, cewa babu wannan ceton. Kawai duk wanda aka sa wuta to ya shiga, ya shikenan har abada. Yace fasa'altu Jabiran, sai na tambayi Jabir, Jabir ɗan Abdullahi. Faqala ya Tulaiq, ya kai Tulaiq. Wannan shine shahid na bab ɗin ko? Yawa, ai kaga muna magana tasgiri. Me sunansa? Talq. Shi kuma Jabir ne tashi ambatan sai ya ce masa ya Tulaiq, ya kai dan Tulaiq, ya kai, yawa, tasgiri ko? Yawa, shine babi ɗin yake magana. Yawa, yake cewa sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yake ce masa naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakhrujuna minan nar, za su fita daga wuta ba'da dukhulin, bayan sun shiga. Yawa, za su fita daga wuta bayan sun shiga, za wato ma'ana za a fitar da su daga wuta bayan an saka su. Ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗan wannan. Wa hadha yadullu ala shafa'a, wani yana nuna kenan akwai ceto. In aka sa mutum wuta za a cece shi a fitar da shi, ba zai dawwama ba in musulmi ne, in musulmi. Ya zo fil Fadl, a cikin Fadl, juz'i na 2, shafi na 293. Yace za da Ahmad, Imam Muhammad ya ƙara falaqitu Jabir ibn Abdullahi. Shi Talaka yace sai na haɗu da Jabir ɗan Abdullahi, faqara'atu alaihi, sai na karanta masa kullu ayatin, duk wata aya zakarha Allahu azza wa jalla, wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ambace ta, fiha khuludu ahlin nar, wanda ke a cikinta wato tana nuna dawwama ga 'yan wuta in sun shiga wuta ba za su fita ba. Ya karanta masa dukkan wannan ayoyi. Fakala, sai ce masa ya Talq, ya kai Talq, ataraka aqra'u li kitabillahi minni, kana gani kafi ni sanin littafin Allah? In ji wa? In ji wa? In ji Jabir, Jabir na Abdullah. Wa alama bi sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana gani kafi ne sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa qultu la wallahi, yace ba haka bane, yace ban fi ka sanin Qur'ani, wato ban fi ka sanin littafin Allah ba, ban fi ka sanin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi na rantse da Allah. Yace masa Bal anta aqra'u likitabillahi wa a'lamu bi sunnati rasulihi minni. Kafi ni sanin littafin Allah, kafi ni sanin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce innal ladhi qara'ata, abinda duk ayoyin da ka karanta na dawwamar yan wuta a wuta, to ahluha humul mushrikuna, waɗanda ake magana akan wannan masu dawwama a wuta su ne mushrikai wanda suka mutu ba musulmi ba. Walakin qaumun asabu dhunuban, amma mutanen da suka aikata zunubi, musulmi ne suka aikata zunubi, fa uzzibu biha, aka azabtar da su da wuta, thumma ukhriju jami'an, duk sannan dukkan su za a fitar da su, mai da su aljanna. Ya ce masa za a fitar da su a shigar da su aljanna. Shaykh al-Albani ya ce fi ta'liq wa rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya rawaito shi, juz'i na 9 shafi na 283, min tariq Ibn Uyayna, ta hanyar Ibn Uyayna Sufyan wanda muka ambata da su. Yace sami'tu Amr ibn Dinar, naji Amr dan Dinar yana cewa sami'tu Jabiran, haka ne ko? Sami'tu Amr ibn Dinar, naji Amr ibn Dinar yana cewa sami'tu Jabiran, naji Jabir bihi nahwahu, kwatankwacin wannan, wa fihi, a ciki. Faqala rajul, sai ya ce shi wancan mai musun ceto sai ce inna Allaha yaqulu, Allah madaukakin sarki yana cewa yuriduna an yakhruju minan nari, suna so su fito daga cikin wuta, wa ma hum bi kharijina minha, alhali wato ba su kasance suna masu fita daga wuta. Suna so su fice daga wuta, amma ba za su iya ba, ba za su fice ba, domin ba ba su wannan damar ba. Kaga wannan aya me take nunawa? Dawama. Tana nuna dawama, ba za su fita ba. Faqala Jabir, sai Jabir ɗan Abdullah ya ce innakum taj'aluna al-khas amma, kuna sanya abin da ke khasi keɓaɓɓe sai ku mayar da shi gamamme. Abu ne wancan keɓaɓɓe sai ku haɗe ku game abin ku mayar da shi ami. Hadhihi lil kuffar, wannan ayar da ake karantawa ta kafirai ce, tana magana ne akan kafirai. Yace masa iqra'u ma qablaha, in ba haka ba ku karanta ayar da ke gabaninta, sai ma'anar ta fito. Thumma tala, sannan sai ya karanta innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu layaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Sannan yuriduna an yakhruju minha minan nar wa ma hum bikharijina minha. An gano abin ko? Wanda suka kafirta, wato da sun mallaki mafil ardi jami'an, abin da ke bayan ƙasa duka ce mallakar su ne duka, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi, a ce kuma duk mulkin su ne. Liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, domin me? Domin su fanshi kawunan su daga azabar ran tashin alkiyama. Ma tuqbila minhum, da ba karɓa gare su. Walahum azabun alim, wato azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Azaba mai raɗaɗi ta tabbata. Kaga kenan abinda wannan aya take nufi, innal ladhina kafaru lahum azabun alim yuriduna an yakhruju minan nari ma hum bikharijina minha. Ana fahimta? So kafirai ake magana, su ne waɗanda Allah zai dawwamar a wuta kuma ba za su fice daga wuta ba har abada. Amma musulmi kowanne gwargwadon laifinsa za a azabtar da shi, gwargwadon laifinsa, gwargwadon daɗewarsa, gwargwadon laifinsa, gwargwadon azabar wuta. Domin ita wuta ai kaga ba azaba ɗaya bane ba ko?
Duk ana cikin wuta, duk 'yan wuta suna cikin wuta, amma yadda wancan yake ji ba haka wancan yake ji ba, domin laifukansu daban-daban ne. Ana fahimta ai ko? To haka abin ne. To su ma musulmi wanda suka yi sabo aka sa su wuta, wato yanayin yadda zai kasance kenan. Kowane gwargwadon daɗewarsa, gwargwadon yanayin laifinsa, gwargwadon yanayin azabarsa. Nan daga baya fitar da su a za su aljanna. Yawwa. Ya ce wa nahnu naqra'u alladhi taqra'u. Mu ma muna karanta abin da ake karantawa minan nusus, ai minan nusus, nasoshi allati tantiqu bil khulud fi nar, wanda ke magana dawama a wuta. Fal ma'ana fa hadhihi lil kuffar. Wannan ayoyin da kake magana, wannan ayoyin da kake karantawa, wato suna magana ne wato dangane da kafirai. Amma man an'ama Allahu alaihi bil islam, wanda Allah ya yi masa ni'ima da musulunci, fala ya khruju fiha, baya dawama a wuta. Da kawai sallallahu alaihi wasallam ya kharujuna minan nari ba'da dukhul, za su fita daga wuta bayan shiga, bayan sun shiga za a fitar da su. Na fatan fahimta. Wato kenan akwai ceto. Yawwa, akwai ceto ga annaba har ga mutane. Allah yana ba su wannan damar wato su ceci ‘yan uwansu. Da suna wuta, fitar da su da mayar da su aljanna. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Sai mu je babi na gaba ko? Ya babi na gaba a waje na babi ne 361. 361. Hadisi na 820. Shi kuma yana cewa babu tahawuli ismi Asiya. Babin canja tahawil, canja sunan Asiya. Da sunan Asiya ne, Asiya wanda da Hausa ma muna da suna da yawa. Asiya, Asiya, Asiya. To canja wannan sunan. An karɓo an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam gayyara isma Asiya, ya canja sunan Asiya sallallahu alaihi wasallam, ya canja sunan Asiya. Wa qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anti Jamila, daga yau sunanki Jamila. Shikenan, da can sunanta Asiya. Ai duk mun san ma'anar Asiya ko? Asiya mai sabo. Yawwa, al-isyan, Asiya mai sabo. Ta haka duk akan sa wa ‘ya'ya ko? Asiya, Asiya, Asiya. Haka ne? Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai canja, ya ce daga yau anti Jamila, sunanki Jamila maimakon Asiya. Ya zo fi Tuhufa, cikin Tuhufa, juzu'i na 8, shafi na 127, kila kanu yusammuna bil'as wal asiya, sun kasance ana ambaton su al'as, namiji kenan ko? As wani, as dan wani ko? Eh, za mu kai gari. In mace ce a ce Asiya, in namiji ne a ce al'as. Ina tsammani mu abin nan ba ma as, ba ma al'as, ba ma yi ko? Sai dai mace a ce Asiya ko? Sai mace. Falamma ja al-islam, lokacin da musulunci ya zo, nuhu an sai aka hana su daga wannan sunaye. Wala allahu lam yusammiha muti'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kira ta muti'a ba, ma annaha diddul asiya, tare da cewa muti'a shine kishiyar asiya ko? Yawa, asiya mai sabo, muti'a mai da'a. Muti'a shine kishiyar asiya ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, bai ce daga yau sunanki muti'a ba, sai ce daga yau sunanki Jamila. Shi kuma mai mukhafatu taskiya, tsoron taskiya ko? Tsoron tsarkake suna, mutum kada ya tsarkake wani, ko kada ya tsarkake kansa, ko kuma ya tsarkake wani ko ɗansa. So Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira ta muti'a ba, domin kada ya zama akwai taskiya a ciki. Yawa, yan ce muti'a mai da'a, kuma kamar an An tsarkake ta, mai da'a, ita mai da'a ce. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son irin waɗannan sunaye. Wana. To shine ya zo a cikin nihaya, innama gayyarahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunan, li'anna shi'ar al-mu'min, wato shi'ar take na mu'mini shine at-ta'a. At-ta'a shine ta'a, taken mu'mini kenan. Wal isyan, shi kuma sabo, didduha, shine kishiyan at-ta'a. Annabi ya ce ma'ana hadhihi al-ahadith, wato ma'ana waɗannan hadisan da muke magana, tagayyurul ism al-qabih, shine canja suna wanda yake suna ne da can mummuna, aw al-makruh, ko kuma suna ne wato abin kyama wanda ba a, wato abin nan munkari wanda ba a so, ila hasani, zuwa suna kyakkyawa. Kad sabatat ahadithu, hadisai da yawa sun tabbata bi tagayyirihi sallallahu alaihi wasallama, wato ta wanda suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canja asma jama'atin kathirina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canja wato ainihin abin nan jama'a da yawa min sahabati, na sahabbai, ya canza musu suna daga wani ya mayar da shi wani. وقد بين صلى الله عليه وسلم العلة في النوعين. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana dalili illa a cikin nau'in guda biyu, wa ma fi ma'anahuma, wato da abin da ke cikin ma'anoninsu shine wahiyar taskiya aw al-khawf, ko kuma khawf at-tatayyur. Ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama da can sunan akwai taskiya a ciki, wato taskiya tsarkakewa a cikin sunan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja domin a kaucewa wannan, ko kuma akwai tatayyur, shi'umci a ciki, sunan ya tattaru da shi'umci a cikinsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja shi, wato ya sa sunan da ba shi'umci a ciki. Ana fahimta? Yau ina ji hadisan gaba za su ƙara yi mana bayani. Sai hadisi na 821. Shi kuma hadisin an karɓo shi ne daga Muhammadu ibn Amr ibn Ata. Muhammadu ibn Amr ibn Ata. Annahu dakhala ala Zainaba. Ya shiga ya samu Zainab, Zainab bintu Abi Salama. Zainab ‘yar Abi Salama. Hiya rabibatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabiba ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabiba shamagero, abin da Hausawa suke kira shamagero. Me shamagero? Me shamagero? Agola. Eh, agola ya shamagero kenan. Shi Sakwata suke kira shamagero. Eh, to agola ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabiba abin nan, Rabiba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'alatu an ismi ukhtin lahu indahu. Sai tambaye shi sunan wata ‘yar uwarsa, ukhtin lahu, wata ‘yar uwarsa, indahu, gunsa. ‘Yar uwarsa. Fa sa'alatu an ismi ukhtin lahu indahu. Yau kar mu manta, hadisi an karɓo shi ne daga Muhammadu ibn Amr ibn Ata. Qala, sai ya ce, fa qultu, sai na ce, ismuha Barra, sunanta Barra. Kaga akwai me? Akwai taskiya a ciki. Ismuha Barra, sunanta nagartacciya ko kuɓutacciya. Qalat, sai ta ce, gayyar ismaha, ka canja sunanta, gayyar ismaha, ka canza sunanta. Fa inna nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama nakaha Zainab, ya auri Zainab, Zainab bint Jahsh radiyallahu anha, wasmuha Barra. Lokacin da ya aure ta sunanta Barra, Barratu. Fa gayyar ismaha, annabi sallallahu alaihi wasallama sai canja sunanta ila Zainab, zuwa ga Zainab. Daga yau sunanki ba Zainab ba, Barra ba, sunanki Zainab. Wannan hadisin kad taqaddama, ya gabata ya ko? Hadisi na 640 Na bakwai can baya. Fi hadisi, wato fi hadisi Juwairiya, annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama kharaja min indiha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Juwairiya matarsa. Wa kana ismuha, ita ma Barra, sunanta Barra. Fa hawwala nabi sallallahu alaihi wasallama ismaha, annabi sallallahu alaihi wasallama sai canja sunanta, fa sammaha Juwairiya, ita ma sai ya kira ta Juwairiya, yawa kira ta maimakon Barra ya kira ta Juwairiya. Fa kharaja, ya fita sallallahu alaihi wasallam, wa kariha an yadkhula, sai ya kyamaci ya sake shiga wasu muhabbar, alhali sunanta mai Barra. Ya fita daga wajenta sai ya kyamace ya koma kadai saboda sunanta, saboda sunanta Barra. Sai da ya canja sunan, ya ce daga yau sunanki Juwairiya. Sannan sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga. Anan ya zo a cikin Alfadl, juzai na 2, shafi na 295, ya ce wa alam anna Zainaba bint Jahsh, Zainab ‘yar Jahash radiyallahu anha, wa Zainab bint Abi Salama, da Zainab ‘yar Abi Salama wadda muka ambata ɗazu. Kullum minhuma, kullun yau, kullum minhuma kana ismuhuma, kowace daga cikinsu sunanta ya kasance awwalan Barra, sunanta Barra. Fagayyar Nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam sai canja sunan. Wal ula zawjatuhu, ta farko matarsa ce sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasaniya Rabiba, Rabiba ta biyun shamageronsa ce, agolarsa ce, agola annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka sai canja sunan zuwa Zainab, zuwa Zainab, Zainab, Zainab. Tana bismillah. Wa dakhala ala Ummi Salama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gun Ummu Salama hin ta zawaja, lokacin da ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Wasmi Barra, wato tace sunanta Barra. Fasami'aha tad'uni Barra, kuma yaji ta tana kiran ta Barra. Fakala la tusakku anfusakum, annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ku tsarkake kawunan ku mana. La tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan ku, fa inna Allah, lallai Allah madaukin sarki, huwa alam bil barrati min kunna, wato Allah shine mafi sani daga mafi daga albarra daga cikin ku, wato mai da'a daga cikin ku, nagartacciya kubutacciya, Allah shine mafi saninta daga cikin ku. Wal fajira, kuma Allah shine mafi sanin fajira daga cikin ku. Sammiha Zainab, ku ambace ta Zainab daga yau. La tuzakku anfusakum li'anna barra yatadammanu taskiya, ko domin Barra, sunan Barra wato ya ƙunshi abin da ake kira taskiya, wato ainihin tsarkake kai. Ina fahimta ai ko? Faqalat wa hiya Zainab, haka ne ko? Sai ta ce wato sunanta Zainab. Fakultu laha, sai na ce mata usammi, haka ne ko? Yawwa. Fakultu laha usammi, wato ta ce to abin nan, ta ce mata ki ambace ni, wato ki canja min suna mana, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Faƙala, sai ta ce gayyar ila ma gayyar ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ki canja zuwa ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya canja, wato ya canja wa matarsa sallallahu alaihi wasallama. Fasammiha Zainab, ya ambace ta Zainab, ke ma ki canza zuwa wannan suna. Kaga sai ta canja, ita waye gari sunanta Zainab maimakon Barra. Fihi sur'atu istijabatihim, a ciki akwai gaggawar karɓawar su li awamir din, ga al'amuran addini, wa adami taraddud fi zalika, da rashin taraddudi wato a cikin wannan, da an ce gashi wannan shine addini, gashi wannan shine daidai, gashi wannan annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce ayi, nan take sai su karɓa su yi amfani da shi. Ki canza, sai ta canza. Wa fihi iktida'uhum wa ta'assihim bi rasulillah sallallahu alaihi, daga cikin su kuma akwai koyin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu je ga babi na gaba, haka ne ko? Mu je ga babi na gaba. Babi na gaba, babi na 364. 364. Babu Shihab. Wato babi wanda ke magana akan suna Shihab, suna ne Shihab. Shi kuma an karɓo daga hadisi na 825. An karɓo daga Aisha radiyallahu anha. Zikira inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun. Tace an ambaci wani mutum a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuqalu lahu Shihab, sunansa Shihab. Aka ambace shi da wannan sunan Shihab. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bal anta Hisham. Daga yau sunanka Hisham ba Shihab ba. Ash-Shihab wato ma'anar Shihab alladhi yani yanqaddu fil layli, abin wato abin da ake kira yula ko yawa, irin abin nan wanda suke faɗuwa, wanda suke fitowa kamar taurari da dare, fito shau su tafi, yake kira Shihab. Shiful kawakib sun kama da taurari amma ba taurari ba ne. Wa huwa fil asl, asalin Shihab a asali shine ash-shu'la minan nar. Ash-shu'la, me shu'la? Yula. An san yula ai ko? An san yula? Yula, me yula? Yula irin abin nan da masu kamun zuma suke sa abin nan su ɗaura ɗan haki haka kaza sai su sa wuta suna maganin koran ƙudan zuma a yi. Sunansa yula da sakwatanci ƙwarai da gaske. Ana fahimta ai ko? To asalin Shihab shine wannan yula na wuta. Sai malam nan sai ambaci wata fa'ida, ya ce zakar Abu Dawud. Abu Dawud ya ambata fi sunanihi a cikin sunan ɗinsa adadan minal asma'i, adadin waɗansu sunaye, adadan minal asma'i allati gayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sunan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya caccanja su. Minha daga cikin wannan sunaye hazal hadis, wannan hadisin da muka ambata yanzu na Shihab. Sun makala sannan sai ya ce taraktu asanidiha, taraktu asanidaha kenan, na bar asanid dangane da waɗannan hadisan duka wanda ya tattara na waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya caccanja musu sunaye lil ikhtisar, domin takaitawa. Ya zo da su duka amma bai zo da asanid ɗinsu ba saboda takaitawa. Ana fahimta ko? Sai hadisi na gaba ko kuma babi na gaba, wato babi na 365, 365. Shi kuma yana magana bab al'as, babi wanda ke magana akan al'as wanda ma ambace shi kaɗan ɗazu. An karɓo daga hadisi na 826. An karɓo daga Muti. Kala ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa yawma yawm fatihi Makka, ranar fatahu Makka, yake cewa la yuqtalu quraishi, la yuqtalu quraishi sabran, daga yau ba za a sake kashe wani ba quraishe ba sabran, wato sabran, wato ba a fagen fama ba, haka kurun a sa shi gaba a kashe shi, kila yayi wani abu, kila saboda wani laifinsa, kila kaza. Ya ce daga yau annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau ba za a kashe wani ba quraishi ta wannan hanyar ba, sai dai ko ta hanyar yaƙi, shine sabran. Abu Ubaida yake cewa wa huwa an yu'khadha ar-rajul, me sabran? Shine a kama mutum asiran, a kama mutum a matsayin wanda aka ribace, su mai yuqaddamu, sannan a gabatar da shi, fa yuqtal, a kashe shi. To daga yau ba za a sake kashe wani ba quraishi ta wannan hanyar ba. Ana fahimta? Ya faɗa a cikin Mirqat juz'i na 10 shafi na 348.
Ai la fil ma'araka, wato ya zama a kashe shi haka kurun ba a ma'araka, ba a wajen fagen fama, wajen yaƙi ba. To ba zai sake faruwa da wani baƙuraishe ba ba da yau, bayan yau. Wato bayan yau me yake nufi? Bayan fatahu Makka, bayan fatahu Makka ila yawmil qiyamati, zuwa ran tashin alkiyama. Da Imamun Nawawi ya ce sharhinsa na Sahih Muslim, juz'i na 12, shafi na 134, ya ce malamai sun ce ma'anahu, ma'anar wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ba za a sake kashe Baƙuraishi haka kurun ba sai dai fagen fama. Ma'anarsa shine al'ilam, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanarwa ne bi anna Quraishan, cewa Quraishawa yuslimuna kulluhum, dukansu za su musulunta duka. Wato ba za a sake samun wani ba Quraishi wanda ba musulmi ba daga wancan, daga fatahu Makka ila yawmil qiyamati. Wala yartaddu ahadun minhum, ɗayansu ba zai ridda ya bar musulunci ba, balle har a buƙaci mai a kashe shi, kamar tadda gairuhum, kamar yadda wasu su suka yi ridda ba'dahu sallallahu alaihi wasallam. Ai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai wasu sun yi ridda ko Quraysha ba sa ciki. Yau ai mun ga abin nan al'arab ko? Ai mun ga hayya kasu aka yi, aka kira shi yaƙin ridda, yaƙin wanda suka yi ridda. Ina fata na fahimta. To shine aka yaƙe su, aka kashe su irin wannan kisan saboda sun yi ridda. Haka ma ya faɗa a cikin Mirqat bi hasbin, ya ce qala al-Humaidi, Humaidi ya ce, qad ta'awwala ba'dhum hadha al-hadith. Waɗansu malamai sun fassara wannan hadisi suka ce ma'anarsa shine la yuqtalu quraishi ba'da hadha al-yawm sabran, ba za a kashe wani baƙuraishi bayan wannan ranar ba, bayan fatahu Makka ba, ta irin wancan kisan da muke magana, sabran, yani wa huwa murtaddun anil islam. Wato ya zama yayi ridda ya bar musulunci, sabitun alal kufr, kuma ya doge ya dawoma akan kafircinsa. Sai abin da ake nufi kenan. Wal ma'ana annahu la yujadu quraishi ko qurashi, la yujadu qurashi, ba za a samu qurashi, wato wani ba quraishe ba, murtaddan, wanda ya ridda, wanda zai sa wato a kashe shi, shine fa yuqtal. Ko yu'ayyiduhu ma warada, haka ma abin da ya zo, hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi sallama, min anna shaitana, cewa shaitan kad aisa min jaziratul arab, ya yanke ƙauna daga jazirar Larabawa. To yana karfa wannan, wato ma'anarsa kenan shaitan ya yanke ƙauna daga wancan jazirar, wato kenan ba zai ziga ko karkatar da wani baƙurai ya yi ridda ya bar musulunci. Wannan hadisin yana karfa wannan hadisi. Na fahimta ko? Ina ji mu kwana nan ko? Na'am? Ana iya kare shi ko? Sauran layi biyu, amma layi biyu ne masu abin nan. To bari mu kare, amma dai sai mu bar bayanin har sai sati mai zuwa. Walam yudrik al-islam ahadun min usati Quraish, wato ainihin ba wani wanda ya riski musulunci daga cikin masu sabon Quraishawa, gairu muti, wanda wato ba mai da'a ba, kana ismuhu al'as, wanda sunansa ya kasance mai al'as. Fasammahu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi muti'an, ya ambace shi muti, mai da'a, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim an Zakariya: walam yakun aslama ahadun min usati Quraish, wato ainihin ba wani wanda ya musulunta daga cikin masu sabon Quraishawa, gairu muti, Yawwa.
Gairu muti wato ba mai ta'a ba, ba mai ta'a ba. Kana ismuhu al'asi, wanda sunan sai kasance al'asi, fasamma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muti'an. Wato ba shi da can ba mai ta'a ba, sunansa al'asi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi muti'an. Cikin Qurayshawa ba shi. Wato abin da yasa na so mu kwana can, saboda nan akwai jerin al'as, al'as, al'as da yawa waɗanda ba a canja musu sunaye ba. Wato wanda yake kila in mun yi bayanin su, wato wannan ma'anar za ta fi bayyana insha Allah. Sati mai zuwa insha Allah za mu ƙara bayani akan wannan hadisin, sannan mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ya biya mana dukkan buƙatun alkhairi. Ya Allah, ka biya mana dukkan buƙatun na alkhairi. Allah, ka shirya da mu, ka shirya da dukkan zuri'o'inmu. Allah, ka shirya da mu, ka shirya da dukkan zuri'o'inmu. Ya Allah, muna roƙon ka marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya, masu ita Allah ya ƙara musu. Ya Allah, ka yi mana jagora zuwa mafi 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 ila ya arhamar rahimin. Ya Allah ya gafarta musu, Allah ya kansu. Kuma in ta zo, Allah ka ba mu cika da imani, ka ba mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.